Yanzu da a ce misali ina cin abinci sosai, ina cin abinci sau huɗu a rana, za a ce cinki yayi yawa. Yanzu kuma na rage cin abincin, ba ta cin abinci. In kin ɗeba abinci ba ki iya cinye, na to na tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da zuwa Kwalliya Podcast. A makon da ya gabata mun tattauna wasu daga cikin manyan kuskuren kwalliya da mata ke yi. Amma yau za mu ɗan canza salo. Shin kwalliya fuska ce da sutura kawai ko kuma akwai abu da ya wuce abin da madubi yake nunawa? Yau za mu yi magana dangane da abin da ya shafi kwalliya, confidence da yadda mace take jin kanta. Muna tare da manyan baƙi biyu. Malama Hauwa wacce ta kasance spoken word artist da kuma Malam Hassan da ya kasance mai sana'ar ɗaukan hoto, wato photography. Malama Hauwa, Malam Hassan, barkanku da zuwa Kwalliya Podcast.
Barka.
So, Malama Hauwa, ba tare da na ɓata mana lokaci ba, a matsayinki na mai spoken word, idan kika ji kalmar kwalliya, me take nufi a wajenki?
To, a matsayina na spoken word artist, idan na ji kalman kwalliya, kwalliya wani aba ce wanda mata da maza suke yin shi. Yanayin shiga, yanayin akwai wata ma wanda yanayin magananta ma za a ce kaman kwalliya ne take yin shi, kaman ado ne a wajenta. Da kuma makeup, duka dai kalman kwalliya ya kasu kashi da yawa gaskiya.
To shi confidence da muke akan kira shi jin kai, akan kira shi yanda kake jin kanka da Hausa. Shi confidence ma wani nau'in kwalliya ne?
Eh, shi ma a wani a wani salon shi ma nau'in kwalliya ne.
Kenan za a iya kiran shi kamar nau'in Kai kuma a matsayinka na photographer wanda kuke ganin kwalliya ta lens, me kake lura da shi idan mace ta zo a yi mata hoto a wajenka? Me farkon abin da yake kake fara lura da shi idan an zo za ka yi hoto?
Farkon abin da ke fara lura da shi shine yanayin mutanen da suke zuwa kala biyu ne. Akwai wasu suna zuwa irin normal hoto haka na jin daɗi, wasu kuma suna zuwa irin special hoto.
Kamar na aure ko na birthday.
irin Bridal shower, irin birthday, waye waye haka. So idan na ga irin special hoto ne, so especially na ga irin an yi makeup ya yi kyau sosai, ya tafi da skin, so irin nakan ji daɗi.
Skin is skinning.
Yawwa. Saboda in makeup yin kyau sosai, so na ga irin like an mun kaman 50% wahalan da nake yi na aiki. Yawwa, saboda in ka zo ka yi shot ɗinka masu kyau ba wahalar editing.
Ba ka sha wahalar yin su editing da sauransu.
Yawwa,
Ba wahalar
Ba sosai sosai haka ne.
so shine abun. So akwai wanda kuma su irin naturally suna da kyau haka, so kuma yanayin yanda suke irin kamar like they are photogenic. Duk post ɗin da ta yi kai hoto kawai ya yi kyau.
Zai kyau.
To shi yawwa, so irin
To me yasa mata da yawa suke ganin kansu ba su da kyau a hoto, alhali wasu kuma suna ganin hotonsu yana da kyau? Ka san mata kamar shi confidence ɗin nan da ake faɗa, akwai wanda za ka gani in yayi hoto, kamar ni yanzu in nayi hoto, akwai hoton da zan gani in ce kai, wannan hoton ya min kyau. Amma wasu duk a matsayin ka na mai hoto, duk irin kwanan da kai na editing da me da me da me, su fa hoton baya musu kyau. Za su iya ce maka ma ni bana kyau a hoto.
Eh, to su irin wannan shine yakan zo su a ransu ne suke ji kamar ba su da kyau ɗin. Amma kuma hoton ya yi kyau, ko kuma irin wasu suna gani ko in suka yi post a status za a ga kai wow, wannan hoton kin yi kyau, waye waye haka.
Amma fa da gaske akwai wanda kwata-kwata hoto baya musu kyau. Da gaske ne.
Akwai irin su, akwai irin su. Yeah, amma akwai wanda ko
Akwai irin su.
Kin
majority irin yadda kika faɗa su ba su da confidence yadda kika faɗa daga farko.
Akwai wasu kuma sun fi kyau a zahiri ma.
Kin san akwai wa'inda akwai wani abu da ake kiran shi kaman self awareness, ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba. Akwai wa'inda su da so irin so sensitive, irin da so aware, ko ta yaya ne su kawai suna neman gun makusa a karan kansu fa suke kusa. Irin ko me za su duba za su duba, irin da so self aware, ko me za su duba za su duba kawai kuskuren da yake ciki. Amma yanzu tambayar da nake so in muku gaba ɗaya, me kuke gani yake kashe wannan confidence ɗin? Yanzu kamar akwai misali mutane da yawa wanda za su ɗauki hoto, they are very confident, za a posta ana a posta a ce ai wannan hoton ya yi kyau. Ina ɗaya daga cikin wa'annan mutane. In na yi hoto na da kaina yana min kyau, kuma ya min kyau ɗin, kuma a karan raina ina ji ya min kyau ɗin.
To kina da confidence ne.
To me kuke gani yake kashe wannan confidence ɗin? Ka daina ganin kana kyau.
Ni a gani na fa wasu, ka san akwai wanda suke bin maganar mutane. Wasu daga yanayin comments ɗin da za a musu ne.
Akwai wanda suke magana mutane.
A ce a baki kyau, baki yi kaza, sai gwiwan ta ya kasu, sai kawai ka ji hoton ya bar mata kyau. Amma ni to me, idan na yi abuna, ko na yi kyau ma wani ko bai ba, in dai na yi kyau kaina shikenan.
In ya yi kyau a kanki,
Actually, Maganar ki haka ne.
Ni ba zai dame ni ba duk comments ɗin da za a
Idan mutum na da irin ra'ayin kanshi, Ko bai kyau mutane ba, shin ya masa shikenan. Yanzu kamar a sana'a mu na hoto, editing kala kala mutane suke yi.
Shikenan.
Wanda ya ce miki, wanda ce miki editing din wannan ya fi mata kyau, na wannan ya fi mata kyau. So amma idan mutum ya fara daga farko, mu idan muka fara da muka kai wani edit din bai da kyau, wannan preset din bai da kyau. So amma in ka rike irin editing ɗaya ka tsaya a kai, daga a hankali mutane ka ga suna dawowa irin wannan, sai irin wannan
Eh, shi wannan din yake kake so.
So shine irin yanayin differences.
To a nan, tunda mun ga abubuwan da yake kashe confidence ɗin, me kake gani zai taimaka wa mace ta sake samun wannan confidence ɗin? Ko a ce ka san muna misali muna duba akwai wa'inda su suna da confidence ɗin, kamar mutane masu ƙiba da masu siranta, akwai abin da ake kiran shi body shaming. Za a ce ke kin cika siranta. Wani yaron tun daga ƙarami, tun yana ƙarami ake kashe mishi wannan confidence ɗin. Yakan zama he so irin ya riga kawai baya kyau. So to me kike gani kamar idan za a yi wa mace wacce ta yi losing wannan confidence ɗinta tun daga yarinta, me kike ganin za a yi mata a dawo mata da wannan confidence ɗin da ta rasa?
To, ni believe ne fa abun kawai.
Kin san
Ni na yi believing da kaina. Idan za ki kwana kina ce mun si, ni ana faɗa mun. Yanzu misali a ce sirantan ki yayi yawa, ki nemi abu kina ci, ci ba ki ba irin wannan abun.
Ai kin san abin da ya fara.
Ni wallahi bare da ni Yanzu da a ce misali ina cin abinci sosai, ina cin abinci sau huɗu a rana, za a ce cinki yayi yawa.
Kin san abu.
Yanzu kuma na rage cin abincin. Ba kya cin abinci. In kin ɗeba abinci ba ki iya cinye na to na tsaya abu ɗaya kawai.
Kin san abu in ya faro maka kana yaro, idan aka fara maka yakan jawo mental disorder ne ake kiran shi ko psychological disorder.
Haka ne. Haka ne. Yanzu akwai wata da na gani a bidiyon ta a TikTok, da tana da ƙiba sosai.
Zai zama kaman trauma.
Tana ba da labarin kalan mocking inda mutane suke mata. Bayan an fitar da ita ƙasan waje an mata surgery, ta dawo siririyanta yanzu.
Shi ma still za
Ta dawo still yanzu ana cewa ta ai ta yi siranta, wasu na cewa ba su ma gane ta ba saboda sirantan ta yanzu. To kaga bayan da za ka burge mutane, kawai kai believing da kanka.
So
Haka ne.
Kawai.
A gaskiya mata ko suna wahalar da kansu sosai wajen ɗaukan hoto. To wani abu ne mata suke yawan yi a gaban kyamara da suke tunani yana sa su yi kyau, amma a ganin ka baya taimaka su yi kyau a matsayin ka na mai hoto?
Irin
Akwai poses da yawa. Ka san mu mata wani zaka ga ta yi wata ta yi tana, wata ta yi
An ce daga miji sai mai hoto, ko daga biyayya wa miji sai biyayya wa mai hoto.
To wani irin abu ne mata suke yawan yi a gaban kyamara wanda kai a ganin ka san akwai wannan abu Clock it da ake yanzu.
Irin
Abun ya dawo pandemic.
So wani abu ne kake ganin mata suna yawan yi a gaban kyamara wanda su a tunanin su yana kyau? Kamar yanzu zaka ga wata in za ta ɗauki hoto za ta ɗan turo baki haka, wata kuma kowa dai da irin abin da yake yi a gaban kyamara. To wani abu ne kake gani suke yawan yi a gaban kyamara wanda mu a tunanin mu yana da kyau, amma a ganin ka kai a matsayin ka na professional mai ɗaukar hoto baya sa Baya taimakawa?
Baya kyau.
Normally yanda wani abubuwan da za ga wasu suna zuwa za su ma post, za ga mutum kaman ta tsaya haka tana facing ɗinka, ta juya wani da irin wani angle daban haka, sai ce ka ɗauka haka, irin ta juyi wani irin pose da wanda bai a juye pose ɗin bai ba.
Bai baka abin da kake so
Tun kan ka ɗauka ba ko ka san bari mai ba, sai ka ce a yara ki kaza, ki kaza, ki kaza, ki kaza.
Ita kuma tana ganin in ta hakan zai mata kyau.
Ita kuma haka ita ta a haka yayi.
Ya
Ta gama cirewa kenan.
To kai kuma kana tsoron idan ka ɗauka kai posting, ana gani wasu wanda suka iya su ne hoton su yawa,
lokacin Professionals 'yan uwanka.
Kai audience ɗinka kake dubawa kenan.
suna ganin sai kai wannan maka kawai Kawai yanzu kake dubawa, saboda kana post a handle za su ce kai wannan post ai bai ba, amma aikin yayi kyau.
So akwai lokacin da mace take da kyau sosai, amma rashin confidence ɗinta yake hana kyan fitowa. Zaka ga an yi makeup da kyau, ta sa kaya mai kyau, kayan ya hau, ta yi kyau dai, amma kuma saboda rashin confidence ɗin sai ko a hoto kyan ya ƙi fitowa ko hakan yana zama
Irin yana faruwa, saboda dan this week ma ya faru da ni da wata client ina mana video shot haka, irin an yi makeup, an yi komai da komai, to ita kawai ta yi feeling discouraged ne tun daga irin wurin makeup ne aka dan samu issue ko amma ta mata ne koya ne, so sai zo ya zamana kuma ta gagara sakewa ma a yi shot shot ɗin.
To saboda haka a hoton za a ga kaman kenan a takure take ba
Yawwa, in na yi shot ɗaya biyu ce da Allah ki ɗan yi murmushi, a'a ki ɗan yi fara'a, ki ɗan yi dariya, ki waye ki waye haka.
To yanzu a matsayin ka na Malam Hassan, bana son in takura maka da tambayoyi da yawa. A matsayin ka na mai hoto, ina son ka bani kawai tips guda uku.
Kamar
Tips guda uku da zai taimaka mana in za mu yi hoto, hoton mu yayi kyau. Tips guda uku.
Okay, to abu na farko irin outfit ko costume dan ce a language masu yan fim.
A'a, mu dai kawai a ce mana outfit.
An fi gane outfit.
Yawwa, an fi gane outfit ko? Outfit na farko dress haka, don zaki ga wata za ta yi hoton birthday ta ce a tana so a mata hoto a jikin doki, ta je ta saka kuma abaya.
Kayan
Ka fi so ka sa kenan irin wannan takalmin da ake sawa na dokin.
Yawwa, eh.
Kaya kenan ma yana sa hoto ya kyau yanda
In da mu hoto da ke yanzu kika min DM yanzu, za mu yi kina son shot. Ba abin farko, question na farko, wani irin hoto ke so? Birthday shot. So indoor ko outdoor? Outdoor. Wani location? Zaki wata za a iya ce mana nemo location. So idan nemo location a wata Polo Club, wata Gubidan. So yanayin location ɗin wurin da yanayin irin hoton, to zan ce outfit kaza ya kamata ki saka.
Kaza zai kyau.
Eh, ko da birthday shot ne nake saka riga da wando, sai mu nemo.
Yanzu kamar misali yanzu yanzu kamar misali ina son ɗan yi ɗan hoto hakan nan. Kaga ai kenan abin da ya kamata kenan da farko in fara ma duba kenan outfit ina da location ɗin.
Outfit. Eh, wani irin hoto ne first.
Dole sai location ɗin da outfit ɗin yayi
Ya yau in dai a yanayin scenario na professional.
To fa mun samu sabon ilimi.
Masu sauraro, ina fatan kuma kuna jin wannan ilimi da ake zubo mana da shi. Kuma dai wannan sai an biya kuɗi ake bada shi, amma ga shi dai Malam Hassan ya bada shi a kyauta. So kar in takura maka, kaɗan ja numfashi, bari in dawo ga miki. Yanzu idan zaki yi wa mace da take yawan kwatanta kanta da su, kin san yanzu muna zamanin social media. Kowa yana hawa online. Kowa yana ganin wa'inda suka fi shi. Kuma one thing akan rayuwa, dole akwai wanda ya fi ka. Kowaye kai, akwai wanda ya fi ka.
Dole, haka ne.
Ko mun kuɗin ka za bayan kuɗi za ka zo gun wani neman abu.
Kuɗinka. Eh, haka ne.
Ka duba duk kuɗin ka, ba za ka saya wa kanka lafiya ba, ba ka saya wa kanka wasu abubuwa ba.
Haka ne. Akwai activities da dole.
To komin yaya ne tana da wanda ya fi ka. To me za ki ce wa macen da take yawan kwatanta kanta da wasu? Magana ɗaya.
To, ko a mene an ce ka duba na ƙasa da kai ne, kar ka duba na sama da kai. Ai kullum da yawa.
Sai prolonging kenan.
A duk mace da ta kwatanta kanta da wani wanda ya fi ta ka, ai tana tare da wahala ne.
Haka ne sosai.
Ta bari,
A rayuwar ma
To bari ki miki albasa da baki na.
tana da wahala. Kawai ta bari. Eh,
Ta bari. In kina kwatanta kanki da 'yan social media, wallahi ki
Ta bari.
Kawai, ki bari.
bari. Wallahi ki bari. Na wasu inda za ki duba rayuwar da suke yi.
Behind the scenes.
So bari in shiru dai. To a yanzu dai za mu wuce ɓangaren mu da na fi so. Wato kwalliya ko kawai. Yanzu lokaci yayi na kwalliya kawai. Zan kawo muku wasu yanayi ko in ce muku wasu instances. Za ku gaya mana wannan kwalliya ne ko kawai. Idan kwalliya ne, sai a ce min kwalliya ne. Idan kawai dai aka ga to. Gashi da bata yi makeup ba, amma tana da tsafta, tana da kyau, kuma tana jin confidence. Kwalliya ko kawai?
Kawai.
Mace ta yi makeup sosai, ta sa kaya masu tsada, amma a karan kanta bata ji daɗin kwalliyan ba. Kwalliya ko kawai?
Makeup, kwalliya.
Kawai.
Ina tare da ke. Mace ta yi kyau amma tana yawan ta, ni ba ban iya ɗaukar hoto ba.
Kawai ke bayan ta.
Kwalliya ce ko kawai?
Eh, to kawai.
Kawai, kawai.
Mace kullum tana kallon Instagram influencers, tana kwatanta kanta da su. Kwalliya ko kawai?
Kawai.
Kawai.
Mace ta yi kwalliya awa 2 ta gama, sai ta tambayi mutane 10 yayi. Kwalliya ne ko kawai?
Kawai.
Kawai ne wannan.
Ya kamata a ce tunda ta yi awa 2 ta san yayi kyau ko yayi kyau.
Yawwa,
Yes.
Mace ta sa abin da ya dace da ita, ba ta bin kowane trend, ita kawai tana duk abin da ta ga ya dace da ita. Kwalliya ce ko kawai?
Kwalliya ne.
Ni ban gane ma kan question ɗin ba ne.
Ta san yanzu kamar ki san abin da ya dace da ke. Ba kya bibiyan yan social media. Kin sa ga wanda su
Kawai kwalliya ne wannan.
Sai sun ga irin me yake trend a zan yi.
Yake trend.
Tukunna sai su
Mace ta yi kyau amma confidence ɗinta zero.
Exactly.
Kwalliya ko kawai?
Ta yi kyau, confidence ɗinta zero. Kwalliya.
Kawai.
Ta yi kyau da yau already.
Okay.
To, na gode sosai. A yau mun fahimci cewa kwalliya ba fuska kawai bace ba, tana cikin yadda mace take ganin kanta, yadda take ɗaukan kanta da kuma yadda take bayyana kanta. Amma tambayan da ta rage, idan mace ta yi kwalliya domin mutane kawai, shin har yanzu kwalliya ce? Ku bar mana ra'ayoyinku mako mai zuwa insha Allah za mu kawo muku wani. Ni ma ban san me zan kawo muku ba. So kasance da mu. Na gode.
The Sardauna TV.
Hausan dai.